Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na sharhin jaridunmu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin sharhin jaridunmu shirin ke kawo muku fassarar kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a kowane safiya daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. Hakanan shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da manyan jaridu suke toyawa wasu sassa na duniya. Shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki, 'yan jarida da dai sauransu, inda shirin kan zakulo wasu muhimman batutuwa game da gayyato wato a ɗan jarida ko kuma dai mai fashin baki domin yi mana sharhi. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka mu ba ku dama a ƙarshen shirin domin kira ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto kana muka fassara su. Hakanan kuma ku bayyana ra'ayoyinku akan wasu labaran da muka karanto. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Sanda, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau dai masu taimaka min ɗin ba sa nan. Ɗaya ba ta samu zuwa ba, ɗayar kuma ba ta ɗan jin daɗi. Tare da fatan Allah ya ba ta lafiya tare da sauran wannan ɗin. To wani haka yake, masu kallon mu, ya Allah muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka aminta da zukatan mu akan abin da muke jin tsoro. Ya Allah muna roƙonka ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, yayyunmu, ƙannenmu, abokanenmu. Mu kuma idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka, ka kiyaye mu, ka kare mu daga dukkanin wani sharri, mugun ji, mugun ƙi, mugun gani, sharri masu da sharri mata masu tafiya cikin kulle-kulle. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka aminta da zukatan mu akan abin da muke jin tsoro. Ya Allah muna roƙo ka kare mu da dukkanin kariyanka. Allah muna roƙonka ka azurta mu ta inda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani, wajen wanda muke tsammani da wajen wanda ba ma tsammani, ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, ta hagu da dama. Ya Allah ka azurta mu da halaliya. Ya Allah muna roƙonka ka shige mana gaba a dukkan cikin al'amuran, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Marasa lafiya gida asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya, ka yaye mana damuwoyin mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Masu kallon mu a duk inda kuke, muna muku fata alkhairi tare da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya ta cikin shirin nan na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku a kowane rana na ranakun Litinin zuwa Juma'a, wanda yake zuwa muku da fassaran kanun labarai na jaridu daban-daban. To a wannan safiya a iya cewa ni kaɗai ne zan ja ragamar shirin kamar yadda aka saba. Ni kaɗai ne zan ja ragamar shirin kasancewar abokan aikin basa nan kamar yadda na yi muku bayani tun farko. To a daidai wannan lokaci akwai jaridu daban-daban da za mu iya wato cewa muna da su a wannan safiya, amma dai bari mu fara da jaridar ta Authority. Ita jaridar Authority wanda ake wallafa ta a nan. To a cikin jaridar akwai labarin da yake cewa jam'iyyar wato ADC ta ce a hukumar zaɓe mai zaman kansa na iya hana su shiga zaɓen 2023, 27. Ita jam'iyyar ADC dai ta zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta kan cewa na iya hana ta shiga zaɓen 2027. ADC dai ta nuna damuwa cewar INEC bata amsa wasiƙunsu ba, sun ce wannan na iya hana su shiga zaɓe. Kakakin jam'iyyar ya ce wannan na iya zama matsala ga dimokuraɗiyya. An ce akwai shari'a a kotu, wato Federal High Court kenan, da ke da alaƙa da batun da wato siyasa tasu take ciki, kamar yadda aka sani, in ji Bolaji Abdullahi. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi wato na ALGON na ƙasa tare da babban sufeton 'yan sanda na Najeriya. Za mu ga cewa wani na nuna wata ziyarar aiki tsakanin shugaban, wato shugaban ƙasa da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da dai makamantansu. Najeriya ce ta fi yawan wato a ɓarna a Afirka, in ji AU ta yi gargaɗi, wanda wato ta ce Najeriya na da matsalar ɓarnan abinci. Wannan na nufin ana zubar da abinci da yawa ba tare da amfani da shi ba. Za a ga masu kuɗi kawai da zarar an siya abinci, kawai an ɗan taɓa abin da aka taɓa, sai a tattara a je a saka shi a kwandon shara. Ɗan biskit in aka ci, cin masu kuɗi irin su Amina, za ga da sun ɗan ɓantara kawai shi kenan, kawai sai ga an je an zubar da shi a dustbin. In lemu ne aka siya, za a ɗan masa ɗan kurɓa ɗaya kawai shi kenan a je a zubar da shi. To wannan dai ita wato Tarayyar Turai ta yi gargaɗi da cewar 'yan Najeriya ku daina ɓarnan abinci.
To haka nan kuma akwai labarin da ke cewa FCCPC ta ƙara sa ido kan kasuwannin lantarki da kayan gini da dai makamantansu, inda za mu ga cewar wato na ƙara bincike kan farashi da kuma ingancin waɗannan kayayyaki da ake fada, duk da a jaridar ta Authority. Akwai kuma labarin da yake cewa Peter Obi ya koka kan kashe-kashe a nan ƙasan. Peter Obi da ya nuna damuwa kan yawaitar kashe-kashe, yana kira da ɗauki matakan tsaro, domin kuwa abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa, in ji yadda lamuran da suke ƙara kasancewa. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa sojoji sun kai ziyara Osu, wato Mother Valley. Manyan hafsoshin soja sun kai ziyarar wani wuri da ake kira Mother Valley. Wannan dai yana da alaka da tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda inda makamantansu. Sannan kuma a manya-manyan labaran ta sama, idan kuka gani za ku ga cewa gwamnati ta ware naira biliyan 12 domin yin bincike a ɓangaren tattalin arziki. Gwamnati dai ta tallafa jami'o'i wajen bincike. Rashin tsaro a Najeriya zai ƙare nan ba da jimawa ba, in ji wato shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio, kamar yadda kuke kallo a samar jaridan. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa ku fa daina zargin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shugaban APC fa ya ja kunnen jam'iyyar ADC, inda yake cewa ku je can ku ta fama da 'yan matsalolin ku da 'yan rikice-rikicen ku, mu fa ba ruwan mu, kar ku daura wa shugaban kasa alhakin abin da yake faruwa. Ku je ku ji da kayan ku, mu ma mu ji da namu, mu ma ɓangaren namu ma mun ce muku mu ji da namu. To haka nan kuma akwai labarin da ke cewa shugaban kasa wato Biya na ƙasar Kamaru kenan ya naɗa ɗansa mataimakin shugaban soji a ƙasa kenan. Za ku ga a cikin wannan 'yan ƙananun labarai na ƙasan jarida ya tsallaka ƙasashen ƙetare, inda aka jiyo cewar shugaba Paul Biya, wanda ya share akalla shekara 40 yana mulkin ƙasar Kamaru, ɗan shekara 90 da wani abu a duniya, kun ji an fitar da sanarwar ya naɗa wato ɗansa mataimakin wato a shugaban soji na ƙasar. Haka nan kuma akwai labarin ke cewa siyasar ƙasar nan, musamman batun zaɓen 2027, ya ƙara ɗaukan wato yana ƙara ɗaukan hankali. Sannan kuma akwai labarin da yake cewa kashe-kashe da kuma tsaro a ƙasar nan na ƙara ci gaba da wato 'yan Najeriya suna ci gaba da tafka muhawara dangane da waɗannan labarai. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa batun tattalin arziki da kuma kasuwanci. Hakanan za ku ga duka idan muka takaita labaran ita ta Authority, za mu ga cewar harkoki dan tsallaka ƙasashen duniya, kamar yadda kuka ji Paul Biya ya wallafa nashi wato batu din da dai makamantansu. To masu kallon mu, wato shirin na shirin jaridu kenan nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai kun da bari mu leƙa kuma jiran ta Daily Independent. Daily Independent ta wallafa cewar African Democratic wato Congress, wanda aka sani da ADC, na zargin hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da shirya makirci don hana su shiga zaɓen 2027. Ko me yake faruwa? Wannan turka-turka da ya faru ne tsakanin ita jam'iyyar ADC, inda take wato jefa wato a shakku da kuma ganin cewa yadda ita hukumar zaɓe ta gagara wato ansa bukatunta da dai makamantansu. Wannan ya biyo bayan a ƙalubale da yake ta faruwa ne, amma dai zuwa yanzu ba mu san ina aka kwana ba dangane da ƙiƙi kakaɗin da yake ta faruwa. Haka da kuma kun ji labarin da ke cewa jam'iyyar ta yi barazanar ɗaukar matakan ƙasa baki ɗaya idan ba gyara matsalar ba. Ta baiwa INEC wa'adin kwana 3 su dawo kan tsarin shugabancin jam'iyyar da ake jagoranta ta ɓangaren Sanata David Mark. To kun dai je kiki kakanin da ake ana binciken barazana ga wasu 'yan jarida, ciki har da David Hundeyin Okingboye ya fito a cikin labarin. Hakanan kuma an ji labarin da ke cewa Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya bayan harin Benue da ya kashe mutane 17. Kun dai ga a cikin jaridar ta wato Daily Independent, ita ma ta rawaito wannan labarin da yake cewa Bola Ahmed Tinubu ana zarginsa da matsalar ADC, bashi da hannu a ciki, cewar wasu. Peter Obi da Atiku Abubakar sun soki gwamnatin kan matsalar tsaro dangane da abubuwan da suke ƙara taɓarɓarewa, musamman a jihar Plateau da kuma jihar ta Benue da kuma wasu sassa na wato yammacin ƙasar nan, inda suke ganin cewar abubuwa suna ƙara dagulewa a ɓangaren wato tsaro, inda aka jiyo shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio yana cewa nan ba da jimawa ba harkan ta'addanci zai iya karewa. Hakan an jiyo wato gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewar nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen Boko Haram. Ayat tambaya a nan shine, an jima ana cewa gafararsa ba mu ga ƙaho ba, me ake nufi da waɗannan kalaman? Ba ma jin irin waɗannan kalaman har sai an zo gargarar siyasa. Me hakan ke nufi? Shin gwamnati Akwai abin da ta sani dangane da abubuwan da suke faruwa na taɓarɓarewar tsaro, ko yaya har ake iya ba 'yan Najeriya tabbacin cewar an kusa a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro ta ƙiƙiƙaƙa, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa da dai makamantansu. To tare da fatan dai gwamnati za ta iya ƙoƙari kamar da 'yan ƙasa muke ba su wato gudumawa na ganin cewar an kawo ƙarshen wannan abubuwan da suke ta faruwa. To tare da fatan da ita ma gwamnatin za ta ƙoƙarta domin ganin cewar an dawo da ƙasar nan cikin hayyacinta, musamman ganin cewar wato abubuwa suna ta ƙara faruwa a abin da shafi taɓarɓarewar tsaro da dai makamantansu. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Din ta Daily Independent ya nuna cewar a ɓangaren abin shafi harkan tattalin arziki, Najeriya da yana ta ƙara haɓaka kamar yadda ake ta gani, inda kuma ƙasar Isra'ila a za mu ga cewar ta bayyana damuwa dangane da yadda ƙasar Iran take ci gaba da yi mata luguden wuta. An jiyo kalaman shugaban ƙasar Turkiya wato Erdogan, yana bayyana cewar shi zaman lafiya ko kuma iya cewa maganganunsa sun yi kama da irin na cewa kana iya fassara su da munafurci dodo ne yakan ci mai shi. Haka na yi masu iya magana Hausa sun ce wai in za ka gina ramin mugunta, to ka gina shi daidai kwabrinka, domin wata rana kai za ka iya fadawa, in ji masu waƙan gargajiya na Hausa. To ba dai zan iya waƙan ba, watakila inda a shirin Amina ne za ta iya ce min in rera mata waƙan, amma ba a nan ba. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ba jaga ta Daily Independent, mu leƙa jaridar ta wato ta gadon masu gado wanda yau ba sa nan, jaridar ta Daily Trust. Mu je mu ga me suka wallafa a jaridar ta Daily Trust, inda ta wallafa abubuwa dai makamantansa da dai makamantansa cikin shirin na shirin jaridu na wannan safiya, inda muke kawo muku labaran dalla-dalla dangane da batutuwan da suke ta faruwa. To haka na kuma babban labarin da yake cewa shine batun maganan a zaɓukan wato yadda ita a ɓangaren jam'iyyar wato ADC kenan, wanda izuwa yanzu a cewa ta ɗauki hankalin kowa ciki da wajen Najeriya dangane da abin da ya shafi gwada kwanjinta da dai makamantansu. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa yau ne ranar lafiya ta duniya, kamar yadda aka ga abubuwa da suke ta faruwa a sassa na duniya, wasu suke ta mika bukatunsu da dai makamantansu. Hakanan baya ga jaridar ta Daily Trust, zamu leƙa jaridar ta The Nation, mu je mu ga irin labaran da suka wallafa a daidai wannan lokaci da dai makamantansu, inda zamu ga batutuwa suke ci gaba da wato ɗaukan hankali, musamman ma jaridar ta wato Vanguard, inda za mu kalli menene batutuwan da suke ta rawaitowa, inda shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yada zango a jaridar Vanguard kenan. Za mu ga irin labaran da suka karanto da dai makamantansu. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. To da a cikin shirin dai zamu ji yanda batutuwa suke ta ƙara karatowa da dai makamantansu. Hakanan kun ji cewar hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi sun yi samame inda suka je kama wasu muggan ƙwayoyi da dai makamantansu. Hakanan kun ji labarin da yake cewa jam'iyyar ADC ta fa saka kafa, ta miƙe, ta kuma naɗe hannunta, ta zuba uwar tagumi dangane da cewar yanzu wannan yaya ina ne makomarsu, domin kuwa har yanzu ita hukumar zaɓe ba su fagamsu yadda hukumar zaɓe take a ba da bayanai ba. Haka na kuma akwai jirin ta wato a jaridar ta Triumph ta bayyana cewar Allah ya yi wa tsohon wato Allah ya yi wa kakakin babban dan siyasa kuma shugaban majalisa ya rasu a jihar wato Kebbi. Shugaban majalisar dokoki na jihar Kebbi, Muhammad Usman wato Zuru, ya riga mu gidan gaskiya, inda ya mutu a wani babban asibiti a ƙasar Masar. Gwamnatin jihar ta tabbatar da rasuwar tashi, sai mu ce Allah gafarta masa, Allah ya ji kansa. Hakanan kuma akwai labari ke cewa Abba Gida Gida, gwamnan jihar ta Kano, ya shiga rudani game da naɗin mataimakin wato gwamna a jihar ta Kano. Akwai kuma labarin da yake cewa ADC ta fallasa makarkashiyar ita hukumar zaɓe da ke shirin yi mata a kan zaɓen 2020 da wato 27. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa a Iran ta sha alwashin kan Amurka da Isra'ila ana shirin tsagaita wuta, tunin ita ƙasar Iran din ta sa kafa ta wato shure shi. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa maganan nan da take ta yawo na batun maganan falle ɗaya da ta samu asali tun daga jihar Kano, Alkali Zaria ya sake wato a dira kan 'yan siyasa, yake cewa ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah sa kawai makomarsa ta zama falle ɗaya, ma'ana dai ba sai ya je falle biyu ba. To wannan falle ɗayan Ma jiyo dai daga bakin Kanawa mai ake nufi da wannan falle ɗin, shin ana nufin zango ɗaya ne ko kuma dai akwai wani abun da suke nufi dangane da wannan batu na shi falle ɗaya? Haka na ji ta Tribe ta wallafa dangane da irin yadda abubuwa suke ƙara wato ɗaukar hankali ta siyasar jihar Kano tsakanin Injiniya Dr. Abdullahi Umar, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dangane da abubuwan da suke ta faruwa na yadda rikici yake son ya dabaibaye jam'iyyar ta APC a jihar ta Kano. Gwamna Abba dai yana ƙoƙarin jawo hankalin Shekarau zuwa jam'iyyar su ta APC. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira tiriliyan 3.3 domin warware bashin wutar lantarki, kamar da kuka ji a jaridun jiya sun wallafo irin wannan labarin. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa ɗimbin magoya bayan jam'iyyun APC, NNPP da kuma PDP sun koma ADC a jihar Jigawa, wanda kuma haka yake nuna cewar suna so su kunce gwamnan wato zani a kasuwa, amma dai ba mu san wani me ake yi ba domin ganin cewar an warware waɗannan ɗimbin matsaloli da suka shafi ko ina a ɓangaren. Haka nan kuma yake cewa gwamnan Katsina ya kira taron gaggawa kan matsalar tsaro a faɗin jihar. Akwai kuma labarin da yake cewa 'yan bindiga sun kashe mutane da dama tare da ƙone ƙauyuka a jihar Kebbi. Iran ta ki amincewa da batun tsagaita wuta tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Sun ke cewa su sun shirya yin yaƙi, sun shirya gwabzawa daga nan zuwa wata 6, daga nan zuwa shekara 6, ba ruwansu a ci gaba. Wadda Donald Trump ya sha yin amai yana lashewa, domin kuwa burinsa bai cika ba, duk da kumfar baki, duk da wani barazana da yake ta yi, su fa Iran ko a jikinsu sun ce su mutuwa a wajensu ba wani abu ne, domin kuwa yaƙi a cikinsu aka haife su, a cikinsu aka rene su, a cikinsu suka yi rarrafe, a cikinsu suka koyi tafiya, a cikinsu suka girma, suka yi firamare, suka yi sakandare, suka je jami'a, har suka yi aure, duk a cikin yaƙin ne. Don haka ko yau ko gobe ba ruwansu da wannan abun. Sun ce dai in za a yi sulhu to sai dai fa a yi sulhu na dindindin, ba batun magana wani waya tsagaita wuta. Wannan munafurci ne. Sun ce an yi shi a baya, an yi shayinsa a baya ba tare da haifar da ɗa mai ido ba. Da haka suna ganin cewa wannan abun kawai abu ne wadda ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa sabuwa ba, bindiga a ruwa. To koma dai ya ne ma jiyo abubuwa dai, mai fatan mu shine Allah kawo ƙarshen wannan yaƙi. Isra'ila ta ce ba ta son zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya ko Erdogan. Shugaban Turkiyya Recep Erdogan wato ya zargi Isra'ila da yin zagon ƙasa ga dukkanin wasu shirye-shiryen kawo ƙarshen cikin wato rikicin Gabas ta Tsakiya da take a cikin. Erdogan ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da aiki wajen ganin an cimma tsagaita wuta duk da halin na Isra'ila. Burinmu shine wannan yaƙi maras halarci na rashin hankali kuma mai tsada ga dukkanin 'yan adam ya zo ƙarshe, in ji Erdogan. Ya yi wani taron, wato ya yi wani furuci na taron ministocinsa na mako-mako a birnin Ankara. Erdogan ya kuma ce Turkiya na da wato na bin dukkanin hanyoyin diplomasiya wajen kawo ƙarshen yaƙin, kasancewar idan har yaƙi ya ci gaba to zai warwatsa su ga wasu sauran ƙasashe. Ha kuma akwai labarin ke cewa faɗa tsakanin Hamas da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ya janyo mutuwar mutum 10. Ya ke cewa nan kuma idan muka leƙa za mu ga cewar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce mu ne kamata mu karɓi haraji a Hormuz tun da mu muka yi nasara. To kun dai ji Isra'ila kansu ya ce sun yi kira harin masana'antar wato albarkatun mai na Iran. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar sun kai hari kan babbar masana'antar sarrafa albarkatun mai fetur da nagogisa da ke a Soja. Zai ya ce a yanzu dai masana'antar tare da wata da ke kusa da ita wadda ita ma aka kai mata harin sun daina aiki. Ya ce masana'antu biyu su ne ke samar da kashi 85 cikin na kayayyakin da ake samarwa daga man fetur wadda Iran ke fitarwa ƙasashe waje. To kuma dai menene wannan ba gaskiya ba ne. Akwai kuma labarin da ke cewa shin da gaske ne to a wannan da haka kuma akwai labarin ke cewa ina ne mashigar Hormuz da abubuwan da ya kamata, harin yan bindiga ya kashe mutum 10 a jihar Kebbi, Iran ta yi watsi da tsagaita wuta a dai makamantansu. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Bayan karanta jaridar ta wato Daily Independent da kuma Authority da kuma jaridar ta Daily Trust da kuma jaridar ta Triumph, za mu dan je mu dan numfasa alabashi da muka dawo kuma shirin sai sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yau fa aikin ya samu mai shi, domin kuwa ni kaɗai zan ci gaba da jan ragamar shirin, har shi bakon ma shi ma bai fa samu zuwa ba. Izuwa yanzu kuma za mu leƙa jaridar ta The Guardian, inda za mu leƙa jaridar ta The Guardian kafin nan daga bisani in zo in buɗe muku layi mu shirin tare da ku. Akwai kuma labarin a cikin labarin ta jaridar ta The Guardian, wato The Guardian newspaper, The Guardian Nigeria. Wato akwai labarin ke cewa jam'iyyun adawa na fama da matsaloli kan zaɓen 2027. Rikice-rikicen da na cikin gida da shari'o'i na iya hana su tsayawa takara. Wannan na iya rage ƙarfin adawa a siyasar ƙasar nan. Haka kuma labarin ke cewa haka ma ita ma jam'iyyar ta PDP na fama da rashin jituwa, an ce sulhu ya ma rushe ga baki ɗaya. Haka nan kuma akwai labarin da ke cewa Peter Obi na zargin akwai yunkurin hana shi tsayawa takarar shugabancin ƙasa shekarar ta 2027 a jaridar ta The Guardian. Haka nan kuma akwai labarin ke cewa ɓangaren tsaro za ku ji cewa hare-haren 'yan bindiga na ci gaba da raunana tsarin gwamnatin tattalin arziki da dai makamantansu. Haraji dai ya zama babban hanyar samun kuɗin shiga yayin da kuɗin mai ya ragu da kashi 25 cikin shekaru 15. Akwai kuma labarin da yake cewa ana zargin tsohon shugaban, wato shugaban bankin Union Bank, da badakalar biliyoyin naira. To sai mu ce ahir, Allah, Allah ya sauke. Akwai kuma labarin da ke cewa rahoton da yake cewa an kashe akalla, wato a ɓangaren an kashe kiristoci 402 cikin kwanaki 96, in ji wani rahoto wadda ba bayyana sahihancinsa ba. Akwai kuma labarin ke cewa ADC ta zargi INEC da yunkurin hana ta shiga zaɓe a shekarar ta 2020 wato 27. Ita jam'iyyar da ta haɗaka ta ADC tuni dai ta zargi ita hukumar zaɓe mai zaman kanta da kawo mata wato cikas a cikin abubuwan da suke ta ganin cewa za ta hana ta shirye-shiryen hana ta shiga zaɓen 2027. Jam'iyyar dai ta yi barazanar ɗaukar matakan zanga-zanga a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban, ya ce kada fa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiru kan waɗannan kashe-kashe da ake yi. Hakanan shi ma ya ce Peter Obi ya ce rashin tsaro ya zama matsalar wato gaggawa ta ƙasar abin da ya shafi wannan. Idan muka ɗauka dukkanin batutuwan da za ku ji cewa wato an kashe jami'an tsaro uku a jihar Katsina. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa cikin jaridar ta The Guardian, sojoji sun kashe 'yan bindiga 65 a jihar Zamfara. Sojoji dai sun kashe 'yan bindiga 65 a jihar Zamfara. Har yanzu ana riƙe wasu masu ibada da aka sace a jihar Kaduna. Akwai kuma labarin da ke cewa wato na iya jawo cutar kansa shan wato a sinadarin na lantarki da dai makamantansu. An buƙaci gwamnati da bincike barazanar da ake yi wa 'yan jarida, wanda aka jiyo wato ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, yana ta maganganunsa da kuma ɓaɓatu akan abubuwan da suka shafi wato harka dai na 'yan jarida da dai makamantansu. To masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kuma za mu shiga jaridar ta The Nation. Jaridar ta The Nation ta wallafa take cewa ADC watakila ba za mu iya tsayar da ɗan takara ba a zaɓen 2027. Tuni dai abubuwa suna ta ƙara rincaɓewa ita jam'iyyar ta ADC. A kuma labarin da yake cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kaddamar da manyan ayyuka a wato a jihar Iko, wato jihar Lagos kenan, Iko ta jihar Lagos. A kuma labarin da yake cewa an kama mutane 16 ake zargin da taimakawa 'yan ta'adda a arewa maso gabashin ƙasar nan. Gwamnatin Zamfara ta ce an kashe 'yan bindiga 100 a wancan jaridar kuma kuji 65. To anan kuma jaridar ta Guardian ta ce, jaridar ta The Nation ta bayyana cewa 'yan bindiga 100 aka kashe. Rahoton ya bayyana yadda wato badakalar kuɗi ta kai ga karɓe wato shugabancin a bankin na Union Bank. A kuma labarin ke cewa matatar man Dangote za ta taimaka wajen ƙara fitar da mai a Afirka, wato a da dai makakinsu. World dai ta ce kashi 10.5 na wato matan Najeriya ne kawai ke aikin wato da suke samun kuɗi. To fa lalle ƙalubale kenan. Babban abin da ya haɗa dukkanin labaran, in ka ɗauka cewa rikice-rikice da zarge-zarge na iya shafar zaɓen 2027 a sosai. Haka kuma akwai hare-haren 'yan bindiga da ta'addanci da wato na karuwa a sassa daban-daban. To waɗannan dai kun ji batutuwan da ake ta magana, wadda kuma hakan ya jawo abubuwa dai da dama da suke ta faruwa a dangane da siyasar 2027 da dai makamantansu. Fatan mu shine Allah Subhanahu wata ya kawo mana ɗauki dangane da batutuwan da suke ta faruwa a dai wato al'amura da suke ta ƙara rincaɓewa dangane da batutuwan.
Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa har zuwa yanzu dai 'yan Najeriya suna ci gaba da tofa nasu albarkacin bakin dangane da batutuwan da suke ta faruwa a wato faɗin Najeriya, musamman yadda siyasar 2027 ke ƙara ɗaukan hankali da kuma abin da shafi wato a tsaro da dai makamantansu. To kun dai ji yadda al'amura suke ƙara kasancewa. Akwai kuma labarin ke cewa ƙasar na fuskantar matsin tattalin arziki, haraji na kuma ƙaruwa da dai makamantansu. To waɗannan abubuwa, wannan labaran dai su ne muka samu muka tsinta muku a wannan safiya ta ranar Talata, 19 ga watan Shawwal na shekarar alif hijira da dubu ɗaya da ɗari wato a 440, 147 da dai makamantansu. Hawan da ya daidai da wato a takwas bakwai ne, ko za a iya cewa 7 ga watan Afrilun shekarar 2020 wato ashirin da 26. To wanda kuma ake ganin cewa yanzu an shiga cikin kakar zaɓe da dai makamantansu. To masu kallon mu, lokaci yana ɗan dab da dan buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin Ku Bayyana Naku Ra'ayin dangane da batutuwan da na karanto mana daga cikin wannan ɗinsu. Amma shin yanzu mu kalli batutuwan da guda biyu zuwa uku kafin mu kai ga buɗe layi. Shin me yake faruwa a jam'iyyar ADC? Me yasa ta shiga cikin wannan abubuwa? Mun san dai jam'iyyar ADC tana fama da rikice-rikice tun ba yau ba dangane da abubuwan da suke ta faruwa. Shugaban wato Alhaji Atiku Abubakar dai ya yi kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakan gaggawa dangane da abubuwan da suke ta faruwa na gaira ba dalili na abin shafi harkar taɓarɓarewar tsaro da dai makamantansu. Hakanan kun ji labarin da yake cewa wato abubuwa wato tsohon mata tsohon shugaban hukumar zaɓe wato INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya rasa wato mahaifiyarsa, ya rasa wato mai ɗakinsa, matarsa kenan. Muna fata Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Haka wanda aka sallace ta babban masallacin ƙasa da ƙasa na wato na nan babban birnin tarayya Abuja. Haka nan kuma Nafi'u Bala da ya ce jagorantar wani ɓangaren jam'iyyar ADC ya tabbata cewa ya halarci taron ƙaddamar da riƙon ƙwarya na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark a watan Yuli da ya gabata. Ya kuma dage cewa an ɗora jam'iyyar wannan sabuwar shugabanci ne ba tare da amincewar kowa ba, in ji shi. Don haka mutane su daina ma maganar cewar wai don an hasko shi yana an hango shi yana wani ɗinsa. Haka nan kuma akwai labarin da ke cewa Saudiya ta ce ta fuskanci hare-haren makamai masu linzami daga Iran a cikin dare. Akwai kuma labarin da ke cewa sama ba za ta faɗo ba don kawai INEC ta hana jam'iyyar ADC shiga zaɓen 2027. Jam'iyyar APC reshen jihar Lagos ta ce ta lura da sabuwar hayaniya da wani ɓangare na jam'iyyar ADC ya yi, inda suke zargin cewa umarnin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke bayarwa na iya hana su tsayawa ɗaya da ɗan takara a zaɓuka masu zuwa. APC dai ta ce duk da cewa tsarin demokuraɗiyya yana baiwa jam'iyyun adawa su yi gogayya, wato su yi gogayya, dole ne da a fahimci cewa demokuraɗiyya tana tafiya ne bisa dokoki da ƙa'idoji, ba bisa jin daɗi ba, ɗaukar kai ko yadda wato firgici. APC da ta jaddada cewa INEC tana aiki ne bisa tanadin doka domin kare sahihanci da kuma ingancin zaɓe, kuma bin ƙa'idoji wato ba zaɓi ba ne. Duk wata jam'iyyar da ta kasa cika sharuɗan dole ta fuskanci sakamakon abin da ta wato aikata. To kuma dai menene, kun je abubuwan da suke ta faruwa. Akwai labarin da yake cewa zuwa yanzu fa a yau Talata ne ake tsammanin za a kece raini a zakaran a wato kofin zakarun Turai, wato kofin zakaran nahiyar Turai, wato Champions League kenan a turance, inda yake cewa Real Madrid za ta rufe sansanin wato a saman filin wasa na Bernabeu, sannan kuma a magoya bayan ƙungiyar za su wato ce wato filin ɗauke da manyan tutoci da ke bayyana su a matsayin giwayen nahiyar zakarun Turai. To yau dai za a gwabza ta tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma a wato Bayern Munich, wanda ake ganin cewar ba san macito ba sai miya ta kare. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa yadda wato Ali Nuhu ya jagoranci buɗe katafaren shagon sayar da kayan sawa na Ahmad Ilyasu Abdulmumin Tantiri, yaro nan da yake fitowa a wasu fina-finai a wasu lokutan. To wannan kenan. Haka kuma akwai labarin da ke cewa jagoran jam'iyyar ADC Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa shi a yanzu ba maganar takara ce a gabansa ba, magana ce akan a samu mai kwari da zai iya kawo sauyi, wanda haka ake ganin cewar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fara saukowa daga irin maganganun da aka san shi da shi a baya. Ya ce ni yanzu ba burina sai na zama dan takara ba, burina shine a samu wadda zai iya, wadda kuma zai iya, wato wadda kuma in ya zama ba za a ce gwara gwamnatin jiya da ta gabata ba. To wannan kuma jagoran ya ce shi a yanzu ba maganar takara ce a gaban shi ba. To wannan kuma ake nuna cewa ya kamata Su a kuma labarin ke cewa yadda al'ummar yankin Sukuntuni da ke jihar Katsina suke guduwa suna barin matsugunansu biyo bayan wasiƙar da 'yan bindiga suka aiko na kawo musu farmaki a garin. Hakanan kuma a lokacin ke cewa akwai wani labarin da ke cewa gwamnatin jihar Kano ta nesa kanta da hannu a zargin dambarwar filin makaranta, wato FGC Kano. Akwai kuma labarin da yake cewa idan muka duba, idan shugaba ya zama azzalumi kuma makaraci, ba zai isa tafkin ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kaɗai ba, hatta wanda ya taimaka masa akan zalunci shi ma ba zai sa wannan tafki ba. Akwai kuma labarin da yake cewa 'yan wasan da suke samun mafi girman albashi a wato a La Liga a kowane mako, inda aka ga abubuwa da suke makamantansu. Akwai labarin da yake cewa Kylian Mbappe yana samun akalla euro miliyan 2.67. Haka kuma akwai da ake cewa shi ma Vinicius yana samun akalla euro miliyan 2.67, sai kuma Alaba inda yake samun euro miliyan 1.88. Akwai kuma Lewandowski inda yake samun euro miliyan 1.67, sai kuma Oblak shi ma inda yake samun euro miliyan 1.67. Akwai kuma labarin ke cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya mana riga da wando, dole ne mu bashi ƙuri'ur mu a zaɓen 2027, in ji gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi kenan. Akwai kuma labarin ke cewa babu ruwan Tinubu da rikicin ADC, in ji Bayo Onanuga. Bayo Onanuga dai mai magana da yawan shugaban kasan ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da wata alaka da rikicin shugabancin jam'iyya da ya dabaibaye jam'iyyar ADC. A cikin wata sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X, wanda aka sani da Twitter, a jiya Litinin domin martani ga mutanen Peter Obi, Onanuga ya soki yadda wasu 'yan siyasa ke ƙoƙarin mayar da Tinubu abin zargi kan matsalolin da su da kansu suka gina wannan matsalar. Onanuga ya ce rashin adalci ne yadda 'yan adawa ke fakewa da sunan Tinubu duk lokacin da suka gaza daidaita rikicin cikin gida na jam'iyyarsu. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa har zuwa yanzu dai ba inda za su je su, abin da zai faru don ADC bata tsayar da babu abin da zai faru, mutane wai su kwantar da hankalinsu da dai makamantansu. Akwai kuma labarin ke cewa to kun da ya ji to waɗannan abubuwan dai su ne abubuwan da suke ta faruwa. APC da ADC sun kai takarar wato a takaddamar siyasar Najeriya zuwa ƙasashen waje, inda suke neman cewa suke goyon bayan ƙasashen waje cewa su fito su taimaka musu. Akwai labarin da ke cewa ya zama wajibi ga duk ɗan jihar Kebbi da ya zaɓi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sha alwashin cewa zai tabbatar da jiharsa ta mara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen 2027. Hakanan kuma kazalika ya ce za su tura wa Tinubu ƙuri'u mafi rinjaye a jihar. Wannan na zuwa ne jin kaɗan bayan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ya gudana a jihar ta Kebbi. Hakanan kuma akwai lafiyar wasan da za a daren yau tsakanin Real Madrid da Bayern Munich a gasar zakarun Turai zai zama wasan da aka fi kallo a wato a kakar wasa ta bana. Ana sa ran mutane miliyan 900 ne za su kalli wasan kai tsaye kamar yadda aka bayyana. Akwai kuma labarin da yake cewa har zuwa yanzu shugaban majalisar dokokin jihar Kebbi Muhammad Zuru ya riga mu gidan gaskiya. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa har zuwa yanzu fa a hirɗinku, domin kuwa jam'iyyar ADC ta ce fa ita ba ruwanta da wani abu, kawai a ba su dama kawai su ci da gudanar da ayyukansu. Akwai labarin da ke cewa Saudiya ta rufe gada da ta hada ta da wato Bahrain mai zuwa sansanin sojan Amurka saboda wato tsaron wato harin, saboda tsoron harin wato Iran. Haka kuma ya ke cewa tunda Tinubu ya tsufa, to ya turo dan shi mu shiga daji da shi domin yaƙi da 'yan ta'adda. Ha yanzu dai Sadiq Sani Sadiq bai rabu da yin wasu kalamai da ake ganin cewar a martani ne ga abubuwan da suke ta faruwa dangane da taɓarɓarewar ƙasa ba. Akwai kuma labarin da yake cewa har zuwa yanzu dai abubuwa da suna nan suna ta ƙara faruwa. Najeriya tana yin asarar abinci na tan miliyan 20 da na tan miliyan 38 duk shekara, in ji wani bincike. To kun da dai ga wanda duk ya san lahira ta zama wato damuwarsa, Allah zai sanya za ta zuciya gare shi kuma duniya ta zo ta masa tana mai kankan da kai, in ji wato malamai. Wannan abubuwa ne ke wannan din malamai ne, wato nasihar malamai ne. Haka kuma akwai labarin ke cewa ba na ƙaunar sarauta kamar yadda nake ƙaunar talakan Kano da 'yan arewa baki ɗaya, in ji Malam Muhammadu Sanusi, wato sarkin wato a mai martaba sarkin wato Kano. Haka nan kuma akwai labarin ke cewa ha zuwa yanzu dai 'yan Najeriya suna ci gaba da tofa nasu albarkacin makin a dandalin muhawara na suna a dandalin sada zumunta na zamani. Akwai kuma labarin da ke cewa Abubuwa dai suna ci gaba da kasancewa, inda zanga-zanga ta barke a kudancin ƙasa, inda masu zanga-zangan suka rubuta, wato suka rufe hanyar Lagos zuwa Benin, kuma suna kira ga wato shugaban ƙasa Tinubu must go da dai makamantansu. 'Yan arewa kuna ina da dai waɗannan kamar makamantansu da dai abubuwan da suke ta faruwa. Hakanan kuma akwai labari ke cewa abubuwa dai sun kankama a jihar Bauchi, wadda tuni ana ta hasashen gwamna ina zai yi idan ya fice daga jam'iyyar ta PDP. A kuma labarin da yake cewa wato ɓangaren musulmai suna ta kiraye-kiraye na cewa ya zama wajibi wato a soke shugaban wato a hukumar zaɓe Farfesa Amupitan, inda suke zarginsa da wasu abubuwa. A kuma labarin da ke cewa abubuwa dai suna ta ƙara rincaɓewa, inda Nafi'u Bala tabbatar da halartar taron ƙaddamar da sabon shugabancin ADC, ya kuma soke Sanata David Mark a ɓangaren guda. To haka dai abubuwa da dai makamantansu. Idan muka koma ɓangaren nishaɗi kuwa, za mu ga cewar shahararren mai amfani da shafukan sada zumunta na TikTok, wato wanda aka sani da wato menene Garba, wato G-Fresh dai, shi ma ya bayyana wato sha'awansa na tsayawa takarar gwamna a jihar Kano, inda yake cewa cikin kalamansa da yake ayyana wato takarar tasa, ya ce zai fitar da su daga cikin halin kunci da suke cike, musamman matasa da ba su da aikin yi, zai samar musu da aikin yi. Wasu suna ganin cewar ta ina G-Fresh zai samo wa mutanen jihar Kano aiki, wanda su suna ganin cewar akan shi ma bashi da abun yi da dai makamantansu. A ɓangaren nishaɗi kenan. Masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji irin labaran da muka kawo muku daban-daban daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Musamman abin da ya fi ɗaukan hankali shine akwai batun maganan kikikaka na shugabancin jam'iyyar ADC da kuma zargin su da suke na wato ita hukumar zaɓe mai zaman kanta na hana ta shiga takara, na tsaye da takarar shugaban ƙasa zaɓukan shekarar 2027, da kuma hankalin batun magana harkar tsaro da ya ɗauki hankali da dai makamantansu. Sunana Abdul Fattah Hassan na kasance tare da ku. Za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi da zarar mun dawo kuma shirin zai ranka, sai mu ce a dakace mu. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji na karanta muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban. A nukan ga lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar dangane da irin labaran da muka karanta muku na wasu da suka ja muku hankali, musamman daga jaridu daban-daban a wannan safiya, kamar yadda muka kasance, inda tuni dai babu bako a cikin shirin, kuma haka nan muka ta fafatawa da dai makamantansu. Shirin na Sharhin Jaridu kenan. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To barkan ka dai, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Na labaran wanda suka ɗauki ma hankali guda biyu. Daidai da cewa mun yi karanci na kamfa rashin bako.
Na'am.
Yau da kullum ne. Wanda su ma suna taimakon mu, muna karuwa da abubuwan da suke sharhi a kai.
Kwarai da gaske.
To a gurguje saboda yanayin lokaci, na farko labarin nan na Zamfara wanda ana yan sojoji a ce an kashe wannan mutanen. To in Allah ya sa a ce wannan abu magana haka take, to kaga ana haka muna sare su ma an suna raguwa, Allah ya taimake mu za a samu sauƙi.
Kwarai da gaske.
Sai kuma kamar game da rijista na ADC da ake ce hukumar zaɓe ta ce da yiwuwar ba za ta bata ta takara ba.
Na'am, to menene ra'ayinka?
To ra'ayina ni dai a gaya ma APC, ni ba dan ADC ba ne, amma dai shure-shure ba hana mutuwa. Duk wani abu da mu a zargin da ni nake yi, a zargin da nake yi, tunanin kamar kulle-kullen jam'iyya mai gwamnati ne.
To.
A to haka ne, ni a gani na haka ne, tunda hukumar zaɓen nan dai tana bin umarnin gwamnatin tarayya ne.
Eh, zargi amma ko?
Yayi zargi ne tunda ba na tabbatar ba ne. To amma dai muna fatan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri a ƙasa.
To amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Alheri a ƙasan Allah ya zaɓa mana shi.
Amin ya Allah, muna
Wannan shirye-shirye Ubangiji Allah mana jagora.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah sa a tashi lafiya.
Amin, Allah ya sa haka, amin.
Kuma ya zaunar mu da ƙasar mu
Amin, amin summa amin. Amin summa amin.
Yawa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu ke nake zuwa muku kai tsaye daga nan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A shirinmu ne kun je da muka kawo muku labarai daban-daban daga sassa daban-daban na Najeriya. A duk inda kuke dai, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira kamar da kuka ji mai kira daga jihar Kaduna ya bayyana ra'ayinsa da kuma bayyana zarginsa dangane da jam'iyya mai mulki, dangane da abubuwan da suke zargin cewar jam'iyya mai mulki tana kan makarkashiya, inda har ya kawo wani kalma na cewar shure-shure fa ba ta hana mutuwa. Kuna iya kiran mu domin bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto kana suka ja hankalinku a dai cikin shirin. Duk da ma dai nan da 'yan wasu mintuna, nan da minti 25 za mu tattare inamu inamu domin kuma shiga wani sabon shirin. Suna na Abdul Fattah Hassan da nake jagorantar shirin a halin yanzu. Kuna kallon tashar nan ta Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin da ya kun je muka kawo muku labarin kiki kakarin da yake ta faruwa, musamman ita jam'iyyar ADC a cikin jaridar ta The Nation da kuma jaridar ta Vanguard da kuma jaridar wata ta Daily Independent, inda suka rawaito cewar hakika suna zargin jam'iyyar APC mai mulki ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suna yi musu makarkashiya, inda suka hada su fada da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC na hana ta tsayar da ɗan takarar shugaban kasa a zaɓen da shekarar 2027. Hakanan kuma akwai labarin da yake na cewar ita wato gane kira na gaba cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdul, kun dawo?
Eh, barkanmu da dawowa.
Yawwa, saboda bana ganin ku ne kawai kai tsaye na kira ku. Kuna magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To, barka da shigowa. Zuwa yanzu wani hali ake ciki a jihar ta Plateau?
To gaskiya alhamdulillah, jihar Plateau yanzu an fara al'amarin samun zaman lafiya, wanda komai yanzu yana nan tafiya kamar yadda ya kamata. Wanda kuma yanzu yau mun samu ƙarin doka daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Na'am.
To amma akwai labarin da na so in ɗauka, amma tun da ka taɓa jihar Plateau ba zan ɗan ɗaura abu ɗaya biyu. Wato kusan ku 'yan jaridu idan kuka faɗi wata maganar sai mu ɗauke ta a matsayin kamar kuna faɗa ne. Saboda menene? Kusan 'yan jaridu kuna cewa matsalar jihar Filato da ta daɗe da ta an gagara menene sanin maslahar ta koko an gagara gano bakin zaranta.
Na'am.
Duk wani wanda ya ce maka wai bai san matsalar jihar Filato ba, rikita-rikitanta, in gwamna ne ya yi ƙarya, in basarake ne ya yi ƙarya, in malami ne ya yi ƙarya, in ɗan jihar Filato ne ya yi ƙarya. Jihar Filato ba komai ne yake sa ake tashe-tashen hankali ba, rashin adalci da ba a wa mutane.
To.
Dalili kuwa abin da na faɗa, Malam Yusuf, saboda yau ba yadda za a yi a ce kuna waje, in baka misali da Jos inda nake.
Na'am.
Akalla Hausa Fulani su ne kashi 80 ko 75 cikin 100. Amma ka san da har yanzu gwamnatin jihar Filato ba ta yadda da wa'annan indigene ba ne na wannan karamar hukumar. Wanda yau ka kai ga idan mu za mu shiga a bamu indigene, wasu ba mu kai a bamu indigene ba, sai dai a ɗauki attestation letter a baku a baya kenan. Yanzu kuma ba ita ma ake bayarwa ba, yanzu wai resident form ake baka ka cika, wai a matsayin kai mai zuwa ne, saboda resident form ko ba mai karatu ba ai mun san kamar mazauni ne. To fa abin da ake baka a karamar nan gaya maka asibitin June ko Plateau, wannan ba shari ba, ba a kurti muke faɗa ba, duniya ce take ji. Idan ka je ka faɗi sunanka, idan aka ce maka sunanka wani, aka ce daga wata ƙaramar kuma, an ka ce ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, sai ce maka fa babu wani Bahaushe ko Hausa Fulani a Jos ta Arewa. Ni wannan abin ya faru da ni a asibitin Plateau na gwamnatin jihar Plateau. Da na je na ce Mu'azu Shu'aibu Adam daga wata ƙaramar hukumar, sai na ce Jos North. Sai ta ce mun Jos North ba ba Hausa Fulani. Na ce to wanda ya haifi mamana a nan yake, wanda ya haifi babana a nan yake, mamana ma a nan. Na ce kin ga kuwa ke biki sake hana ni. Da ta ga fa abin za a kai ruwa rana, shine ta ɗauki wannan abun. To duk irin challenging ɗin da muke samu, wanda gwamna ya sani, 'yan majalisunmu na jiha sun sani, 'yan majalisunmu na dattijai sun sani, na wakilai. To amma wani mataki aka kawo a kan nan? Kuma sannan akwai shugabannin da muke ganin su makaryata ne. Menene? Ai ka zamanto, kar ka zamanto kalimatul haqqa urida bihal batil, haka annabi ya fassara. Mutum da zai zo yana faɗan magana lallai lallai kamar Allah, amma a zuciyar shi Fir'auna ne. Gwamnan nan da bakin shi yake duk inda aka ƙara kai hari ko aka kashe wani, zai zo ya kama shugabannin wajen. Shin gwamna da Ne a baya ya faɗi wa matasan nan da aka zo aka yi a nan unguwar Rukuba, wani mataki ya ɗauka? Ai ya kamata mu dinga ganin abu a aikace ne. To gaskiya duk wanda Abdul zai ce maka bai san matsalar rikicin Filato ba, ƙarya ne. Ya sani. In dai ba za a ɗauki haƙƙi a ba wa mai haƙƙi wajen shi ba.
To muna godiya Mu'azu Shu'aib daga Plateau, muna godiya. Ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka dai da shigowa Hajiya Hadiya, Hajiya daga jihar Katsina.
Eh, Hajiya Salamatu ba.
To Hajiya Salamatu, barka da shigowa.
Barka.
Menene gudumawarki a cikin shirin namu?
To ai ka san Najeriya sai a hankali, mu kuma ba mu da damar mu sa sola ballantana mu ji abin ga.
To akwai dai maganganu daban-daban da aka yi batun rikita-rikitan siyasar 2027 na jam'iyyar ADC take zargin jam'iyya mai mulki da kuma harkar taɓarɓarewar tsaro da dai makamantansu.
To ai duk abin da muke ta magana kullum kenan, maganar tsaro shekara 10 sha wani abu. Ya kamata a mai da al'amarin wurin Allah. Kawai 'yan Najeriya, 'yan arewa, ku tashi ku ta roƙon Allah, Allah ya gagari kowa. Allah ya gagari kowa, kuma Allah ba a zalimin kowa ba ne ba. Wannan gwamnatin ba abin da za ta yi akan tsaro. Kullum sulhu aka yi, amma wai sai ka ga yan bindiga sun shigo da bindiga suna ratsa mutane, babu abin da ya dame su, ba tsoro, ba kunya, ba tsoro.
To
ai kaga wannan ma gaskiya ana zargin ko gwamnati ko 'yan siyasa kan wannan al'amari.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske Hajiya, ga lokaci yana ta hararo mu.
Ba abin da ya gagari gwamnati. In gwamnati tana son ta yi yarin ɗan abin nan 24 hours ta kau da wa'annan 'yan bindiga.
Gaskiya ne.
Muke yin wannan. Ai ko jahili ya san abin da yake, ko jahili wanda bai je makaranta ba, wallahi ya san akwai hannun wasu manya-manyan ƙasar na a cikin wa'annan mutane. Dan da babu, wallahi tuntuni da aiki yarin wannan abu. Za a ce gwamnati ta wai wa'annan 'yan bindiga jahilai wanda suka yi training ɗinsu cikin jahilci, wai sun gagari wa'anda suka je akan ilimi, suka je suka wo ilimi akan tsaro, a ce wai sun gagare su. Su ne abin da ba zai yiwu ba kenan. Ko jahili ya san abin da yake.
To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina.
Magana kuma 'yan siyasa masu kwamacala, ai sai su gama kwamacalar su, kowane masu jefa ƙuri'a dai sun sa masu ido. Ranar jefa ƙuri'a ku fito ku zaɓi mutumin kirki wanda ya san abin da yake, ba ki dahumi ba wanda ya filla can ya filla can.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina kake kiran mu?
Murtala ne daga jihar Kaduna.
To barka da shigowa Malam Murtala, menene gudumarka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na shine ga kaman yan
To ga kiran Malam Murtala ya katse, ga wani kiran kuma ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Za tare da Ɗayyaba daga jihar Benue, Katsina da Local Government.
To mutanen Katsina Ala, menene gudumarka a cikin shirin?
Maganar da ya ja hankali na maganar siyasa da kuma sai maganar Plateau.
To ɗauki guda ɗaya ka yi bayani akan ra'ayinka.
Eh, zan ɗan yi guda biyu ɗin, na yi a haƙurin ɗan yi magana guda biyu. Ko magana rikicin siyasan nan. Ko shakka babu, abin da mutane suke kan cewa gwamnatin hannun Bola Tinubu tana kawo tarnaki, kamar kwangila ne suka ba ma ciyaman INEC ya zo ya ringa kawo wa'annan abubuwan nan. Muna sauran kafafen watsa labarai da fashin bakin da ake yi wanda ku kuke ƙoƙari ko 'yan jarida da sauransu. Muna saurara, muna kallo, muna ji, kuma muna fahimta, muna ganin abubuwan da yake gudana. Kamar shi da aka je kotu, kotu ta ce musu, ta gaya musu cewa su koma su ci gaba da yadda suke nan a yadda suke. Kaga ciyaman INEC na kai ne yanzu zai ci gaba da aikin shi ke da shi a matsayin shi na ciyaman da Mark kenan, zai ci gaba da zama matsayin ciyaman kenan. Kuma INEC, shi ciyaman INEC kuma ya zo ya cire sunan ciyaman da sakatare a kwamfuta, ya cire sunayensu a ciki. Kaga ya nuna cewa an ba shi kwangila kenan.
Ya cire saboda ya kawo damuwa cikin fatin ADC. Na abin da mutane suka tun da farko kenan, kaga ya tabbatar ma da mutane, yanzu ya tashi magana a shafai, ya tabbatar ma da mutanen Najeriya cewa da duniya da duk wanda yake nan a matsayin shi na babban lauya, babban lauya masani, turancin da aka yi a wurin din bai fahimci turancin ba ne. In bai fahimci turancin ba, shi koma kotu din ya tura musu da takarda. Turancin da suka yi nan da ya gagare shi su fasara mishi, ba abin kunya ba ne. Turanci ba yaren shi ba ne, yaren bature ne, yaren mutanen Ingila ne. Kar ya ji nauyi, ya koma ya je ce su fassara wannan turancin ne bai gane ba. Ba abin da zai tada hankalin shi ba ne dan an maka turancin rubuta maka ko an gaya maka baka ji ba, ba abin kunya ba ne a matsayin ka na bakin fata dan Najeriya. Kamar in yaren ka ne na yaren uwa shi ne aka gaya maka wani magana baka ji ba, da dama a maka gori. Mu ba mu mishi goron ta ba ne ko wani abu ba ne, ya koma ya kotu inda su fatin manyan fatin suka umarci suka ce turancin bai gane bai koma ya tambaya. To mu ma muna buƙata, muna goyon bayan su, ya koma ya tambaya wannan fasarar turanci ne. Kuma kamar magana da Ma'azu Sha'abu ya yi na maganar jihar Plateau, wannan magana nan nashi ko shakka babu haka ne, duk da bai san wannan abubuwan din ba, ina nan suna yi, suna samun wannan tallafi. Ko mu da muke nan jihar Benue da muke zaune, muna zaune lafiya da su. Yawan kaje kace kana son takardar ɗan ƙasa na indigene na jihar Benue, kana zuwa local government, in ka je kai filling form da komai, suna ba mu. Suna ba mu. Mu nan kan ba mu samun tarnaki, muna zaune da su lafiya kalau. Ko yau yanzu ɗin nan, ko yanzu kai in ka zo garin nan, ka zo gujina nan, nan ba na ka kira ni ka ce mu kana buƙatar indigene na Katsina local government, ka san jihar da a Benue take. To insha Allah yau ɗin nan za ka same ta.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto a Dubata.
To, Bodinga, a gurguje gashi lokaci ya tafi, menene gudunmawarka a ciki domin kana da minti 1 da ya rage?
Minti 1. To menene maudu'in naku?
To, lallai maudu'in namu ai Bodinga inda baka tare da ko za ka saurari kira na gaba kafin nan sai ka sake shigowa.
Kun san wuta, muna cikin matsalar wuta Sokoto State gaba ɗaya tun sallah ba mu da ko tarhi.
Ba Sokoto kaɗai ba ne, abin ya shafi Najeriya, na haka ma birnin tarayya Abuja duk muna fama da irin waɗannan matsaloli.
To kaga waɗannan matsalolin su ne ka haddasa.
To ka ɗauki matsala ɗaya, abin da ya shafi tsaro ko kuma ɓangaren siyasa, rikita-rikitar jam'iyyar ADC da yadda suke zargin gwamnati tana amfani da wani ɓangare domin musguna musu.
To bari in ɗauki na siyasar. To dangane da dambarwar siyasa wadda ka faruwa cikin ƙasarmu Najeriya, babu shakka ana cikin haɗari. Babban haɗarin da a ciki shine shi Bola Tinubu yana son ya kama karya, ko 'yan Najeriya na so ko ba su so sai ya dawo tenuwa ta biyu. Wanda yake babban haɗari ne ƙasa irin Najeriya mai ɗauke da mutane miliyan 200 a ce kowa sai ya yi riga guda da kowa an zamna lahiya, ba zai yiwu ba. Siyasa ra'ayi ce, a bar kowa shi ra'ayin shi. In mutum ya ga fatin APC ya mai daidai ya zaɓi APC, in bai mai ba ya ta ya zaɓi APGA ko PRP. Wannan constitution ya yadda, dokar ƙasa ta yadda a yawan ga. To an dawo kai shugaban ƙasa, majalisar dattawa ba su taddan ma hannu, wakilai ba su taddan ma hannu, gwamnoni ba su taddan ma hannu, EFCC ba su taddan ma hannu, ICPC ba su taddan ma hannu. In hukumar kai babu dai wani jami'in tsaro guda Najeriya wanda ka tadda hannu ya ce haka da an kai bai a yadda cikin wagga gwamnati ba. Kuma uwa uba yana da gwamna 32 waɗanda a cikin APC ko da ɗaya. To wane irin tashin hankali kaka tsoro game da zaɓe? Kuma kai an riƙe da Central Bank, kai an riƙe da duk jami'an tsaron soja, civil defense, wannan ɗan mai abubuwa. To sai ka kwantar da hankalinka. In har ƙasa ka kyautata mata, ka yi mata aikin da taka so, To kai ka san dole na su zaɓe
To muna godiya, Alhaji Abubakar Bodinga, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yau dole kawai 'yan ƙasa aiki, da fatan dai Allah shi cece mu, shi agaje mu dangane da canjin voters card ɗin da sun kace ai kuma an dawo an ce an jaye wannan.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Abubuwan sun
Muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Abubakar Lawan Bodinga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Murtala ne, Murtala ne su samu daman dawa.
Yawwa, to barka da dawowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na shine wannan zalunci da su shugabannin suke mana, abin da ke bani mamaki. Lokacin da shi shugaban kasa ya zo, ai ya san da jam'iyyun adawa. Amma Allah ya yi ikon shi ya bashi. Amma yanzu ya manta da Allah ke bayarwa. Ya dage da lalle dole jam'iyyun adawa sai ya addabe su. To wannan mu roƙon da muke ma Allah, da wannan gwamnoni da su ba su yadda Allah ke ba da mulki ba, suka je suka tattara gurin shi. To muna nan muna addu'a kuma ba za mu fasa ba da yardan Allah. Dukkanin su in Allah ya yarda, Allah ya kai su gurin da duk za mu kada su ne da yardan Allah. Domin zaluncin da ake mana ya wuce duk tunaninka. Yanzu wannan man da ake fakewa da shi ai na ƙasarmu ne, kuma yaƙin nan ba a ƙasarmu ake ba. Ko da zai tashi, bai kamata a ce yana irin wannan tsarin da suke azabtar da mu ba. Ni ɗin nan mai nika ne, wallahi ya kai ya komo, idan an kawo min nika, in zan karɓi nika, in zan karɓi kuɗin nikan, wallahi har sai ma jama'a nake.
Allah sarki, to muna godiya ƙwarai da gaske, gashi lokaci yayi.
Muna fatan Allah ya saka mana.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Na assalamu alaikum, ga mai kira na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Kai ne mai kira na ƙarshe, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Ali Shu'aibu daga garin Dutsen Wai, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To a gurguje, kana da minti 1, menene gudumar ka cikin shi?
Yawa, na ji maudu'in da ake tattaunawa akan yanayin da aka shiga, musamman zan yi magana akan abu da ya shafi wannan siyasa. Wato, ni abin yana bani mamaki. Shin demokradiyya ake a Najeriya ko karfa-karfa? Yanzu jam'iyyar APC ta manta lokacin da aka kafa ta, aka bi ba a takura mata ba, jam'iyya mai mulki ta yi mulki, ta barta ta yi yadda take har ta nasara. Amma yau ta manta. Ka duba Goodluck Jonathan yana kan mulki, yana da ƙarfin mulki, ya haƙura ya yi iya abin da zai iya yi, ya kamfen, aka jefe su, aka sa Rarara ya musu masu waƙa da sauransu, duk aka dinga musu abubuwa na cin mutunci. Suka haƙura aka yi zaɓe, ya faɗi, ya ce ma Buhari Your Excellency, ya sara mai, ya miƙa mulki. To shi wannan ba zai yarda da ikon Allah ba, ya addabi da 'yan adawa, ya kori Atiku, ya haɗa shi da Wike, sun ɗaure Wike mara, ya kori Atiku. An je Peter Obi, an kori Peter Obi a LP. An je NNPP, an kori Kwankwaso. Sun je za su haɗa SDP, an haɗa su rikici. Sun koma za su kafa ADA, an hana su kafa ADA, an musu kishiya. Sun dawo ADC sun kafa, kuma an yi yarjejeniya da komai, amma yau har yanzu ba daina bibiyar su ba. Da an tashi abu sai a je kotu, kotu nashi ne, alƙalai maciya amana. Dama Allah ya ce alƙalai guda uku ne, biyu 'yan wuta ne, ɗaya ne 'yan aljanna. Saboda haka muna roƙo ga Ubangiji Allah ya karya su. Kuma wallahi 'yan arewa, zan faɗi magana ta ƙarshe, 'yan arewa idan ba mu yi hankali ba ko, wallahi za mu shiga halin da ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, duka duka nan za mu dasa aya. Sunana Abdul Fattah, sannan jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki suka taya shirin zo muku. Nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.